Adamu ya girmama ba, annabi ya girmama. Duk mala'ikan da ka sani. Kuma mala'ikun da suka girmama Adamu, har yau mala'ikun na waɗanda suke nan ne, ba dukkan mala'ika ba. Domin har yau akwai mala'ikan da bai san Allah ma ya yi Annabi Adamu ba, bai ma da labarin Adamu har yau. Amma ba mala'ikan da bai san Allah ya yi annabi ba, babu shi. Kaga saman nan da kake gani, da za ka bincika sama ta ɗaya, sama ta ɗaya an san Adamu, domin Adamu yana sama ta ɗaya. Amma da za ka bincika sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, zuwa ta bakwai, to mala'ikun gurin ma ba su san Annabi Adamu ba. Amma kuma duk wani mala'ika ya san Annabi Muhammadu, duk wani mala'ika ya girmama annabi, don duk wani mala'ika ya yi ma annabi salati. Ba mala'ikan da bai isa bai yi ma annabi salati ba. Duk mala'ikan da bai ma annabi salati ba, Allah ya riga ya cire shi ma a layin mala'ika, babu shi. Shi yasa shi annabi sallallahu alaihi wasallama, wato in aka kai kan Allah, to Allah an kai Sidratul Muntaha. Amma a halitta in an ka kai akan annabi Muhammadu, to an kai Sidratul Muntaha, in dai a halitta ne. To mun gode ma Allah da Allah ya yi mu. Dama malamai suna faɗa al'umma iri biyu ne: akwai ummatun ijabiyatun, akwai ummatun iba'iyatun. Akwai al'umman da ta ce ma annabi na ji na bi, akwai al'umman kuma da ta ce ma annabi na ji na ƙi. Kaga waɗanda suka ce na ji na bi, to wannan sun rabbanta, su ne Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umaru, su Sayyidina Usman, su Sayyidina Aliyu. Duk wannan sun amsa kiran annabi kuma sun tsira, sun samu rabo. Amma Abu Jahali, Abu Lahabi, wannan Abu Yagus, duk waɗannan sun ji annabi sun ƙi. Ba wanda Allah bai ɗanɗana ma wahala gwargwadon irin wahalan da zai ɗanɗana mashi ba, babu shi. To mun gode ma Allah da ya yi mu a layin waɗanda suka ce mun ji mun kuma bi. Allah bai yi mu a layin waɗanda suka ce mun ji kuma mun ƙi ba. ‘Yan uwa, idza kunta fi amrin fa kun fihi. ‘Yan uwa, muna wannan wata, watan nan watan manzon Allah ne, watan nan watan Shehu Tijjani ne, domin annabi ya zauna a cikin mahaifiyarsa a cikin wannan wata. Duk watan da ta zo ta shuɗe annabi ya zauna a cikin mahaifiyarsa, to ka duba wannan watan, ba watan da ba idi a ciki, ba watan da ba alheri. Amma watannin da annabi bai zauna a cikin mahaifiyarsa ba, babu komai sai dai wahala. Ka kuma auna ka gani, daga Rabiul Awwal kaga muna da idi, a nan ma duniya take fara budewa, bazara ya fara kunno kai. Rabiul Sani, Jumadal Ula, Jumadal Sani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqida. Kaga idan ka duba duka watannin da manzon Allah bai zauna a cikin cikin mahaifiyarsa ba, Rabiul Awwal ya zauna, Rabiul Sani, Jumadal Ula, Jumadal Sani, domin shi manzon Allah an samu cikinsa a watan Rajab ne. Juma'an farko aka samu cikin manzon Allah watan Rajab. Sai Rajab ɗin ta zo ta haifuwa mana sau biyu. Rajab ta kawo annabi, Rajab ta kawo mana sallah, domin a watan Rajab ne aka Isra'i da Miraji da annabi, daren 27, daren Juma'a. Wannan annabi ya tafi ya je kawo mana sallah. Shi yasa shehi namu a littafinsa yake cewa wa aba bi hamsin biha na abudu wa fa'iluha rabbuna ya hamadu wa hafizuha aishuhu argadu wa za'i'uha la yara ahmada. Shehi namu ya faɗi wannan a cikin littafinsa na Nuzhatul Mahabbali, ai na Raudatul Atfal, na yaban Shehu Tijjani da yake yi. To annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan wata, a watan Rajab aka kawo annabi, a watan Rajab aka kawo mana sallah, a watan Rajab aka kawo Shehu Ibrahim.